Wa thaurin, wannan wa thaurin din a'udhu bi rabbin nas kenan. Wa thaurin, ina neman tsari da thaur, wato dutsen nan na thaur. Kaji alamar jahiliya ta fara fitowa da kamar da tauhidi ko a'udhu bi rabbin nas kamar yana neman tsari da Allah kenan, amma zai ce wa thaurin, da dutsen thaur. Wa man arsa sabiran makanahu, ina rantsuwa da wanda ya tabbatar da dutsen Sabira a inda yake. Sabira sunan wani dutse da cikin duwatsun Makka. Waraqin liyarqa fi hira'in wa nazili, ina rantsuwa da wanda yake hawa fi hira cikin kogon Hira, wa nazili ya hau ya sauka. Wato yana rantsuwa da wa kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bil baiti, ina rantsuwa da wannan ɗakin, hakkil baiti, ya cancanci ya zama lalle ɗaki mai matsayi, min batni Makka, wanda yake tsakiyar garin Makka. Wa billahi, haka kuma ina rantsuwa da, ina neman tsari da Allah, ina neman, wato kaga can gurin ina neman tsari da ubangijin mutane, sannan wa saurin ina neman tsari da dutsen sauro, wa ma arsa Sabira makanahu, ina neman tsari da wanda ya kafa arsa, ya kafa dutsen abin nan, wal jibala arsaha mata allakum wa lanamikum, wanda ya kafa dutsen Sabira a inda yake ɗin nan. Warakin liyarqa, da raqin wato allazi yarqa kenan, wanda yake hawa, liyarqa wanda yake hawa fi hira'in cikin kogon Hira, wa nazili kuma ya sauko. Wa bil baiti, ina kuma neman tsari daga ina neman tsarin albait shine ɗakin Ka'aba, haqqal baiti min batn Makka. Wa billahi, ya sake koma kuma yanzu yana neman tsari dawa da Allah. Inna Allah laysa bighafili, Allah baya gafala kan abin da ake yi. Wa bil hajar al muswaddi, ina neman tsari a wurin hajar al aswadu. Tanakudi kenan. Iz yamsahunahu, lokacin da mutane suke shafarsa dan neman albarka, izaktanafuhu, lokacin da mutane suke kewaye da shi, iktanafuhu bi ma'ana ahatu bihi, sun yi cincirundo a wajen, shine iktanafu, iktanafuhu. Izaktanafuhu bidduha, yayin da mutane suka yi cincirundo a wurin dutse a hajar al-aswad din a lokacin walaha ko da hantsi. Wal asaili jam'i ne na asil, an gane ko? Al asil kuma shine wato lokacin yammaci bayan rana ta bar tsakiya ta karkata kenan, an gane ko? Walillahi yazlu man fi samawati wa zalalhum bil guduwi al asal, an gane ko? Al asil wato yammaci guda ɗaya, al asail yammaci da yawa, al asal jam'ul jam'i ne shi wannan, an gane ko? Ana ce masa asil, akan ce masa usailal. Wannan ke cewa waqaftu fiha usailanan usailuhu ayyat jawaban wama birrab'i min ahdi illa awariya la ma ubayyinuha wan nu'yu kal jild bil mazlumatil zaladi ko bil mazlumatil jaladi. Wato wancan kenan, waye ke suna cikin mawakan jahiliya can. Alhajar al-muswaddi kenan, wato yana nufin alhajar al-aswad, an gane ko? Iz yamsahunahu izaktanafuhu bidduha wal asaili wa mawti Ibrahim, yana neman tsare a wurin da Annabi Ibrahim ya taka, makamu Ibrahim kenan. Mawti yani makanu wata'il aqdam, inda kafafu suka taka shine mawti, ala wazni maf'il, wato ismul makan ne kenan, an gane ko? Fi sakhri, wanda yake kan kamfar nan ta dutse, ratubatan, wadda ta zanto mai laushi ko danya, gashi kamfar dutse ce amma ta zama danya ko mai laushi, alaka da mai lokacin da Annabi Ibrahim ya taka da kafafunsa, hafiyan, wato ainihin yana kafafunsa a lokacin ba takalmi, shine hafi. Idan an ce hafi wato wanda kafarsa ba takalmi, ghaira na'ili ba mai takalmi ba, wato kamar taukidi ne na hafiyan, domin da an ce na'il bil ain mai kafa da takalmi, hafi ko mai kafa wanda yake mara takalmi kenan. Wa ashwati bainal marwataini, ina neman tsari da kai kawo din da ake tsakanin dutsen Safa da Marwa, an gane ko? Almarwataini wato sai sanya wa dutsen nan guda biyu gaban me kowanne Marwa ne, alhalin ɗaya daga cikin su Safa ne, ɗaya ko me Marwa. Inna Safa wal Marwata min sha'irillah. To amma Larabawa idan an samu abu guda biyu ɗaya makwabcin juna ana sa musu sunan ɗayan, ina fatan kun fahimta. Kamar yadda suke cewa al-isha'ani suna nufin me? Magariba da isha, tare da cewa magariba sunanta al-maghrib, isha ce guda ɗaya, amma sai su ce al-isha'ani ana nufin magariba da isha.
Almarwatani suna nufin Safa da Marwa. Alqamarani suna nufin wata da wannan tauraruwar Zahara da ake cewa matar wata mai hasken nan. Duk sai su ce musu me? Alqamarani. Wani lokacin su ce alfarqadani, suna nufin ita wannan farqad, wannan tauraron da kuma wata din. Wa kullu akhin mufariquhu akhuhu la amru abika illa alfarqadani. Alfarqadani kenan, wancan da wancan, saboda dangantaka su da juna kenan. Al-aswadani sai zama mai da mai ruwa da dabino kenan, al-aswadani kenan. Wa ashwati bainal marwatayn ila safa, da kai ka waɗanda ake tsakanin duwatsun nan guda biyu, ila safa, zuwa dutsen Safa. Wa ma fihi ma min suratin, ina neman kariya da tsaro da abin da ke cikin waɗannan duwatsu guda biyu, min suratin, na sura ta gunki kenan, wata mathili, da mutum mutumi na manyan gumaka, ababen girma, maguzanci, maguzanci ko da. Wa bil mash'ar al aqsa, ina neman tsari da dutsen nan na al mash'ar al haram. Waɗansu suka ce al mash'ar al aqsa a nan gurin yana nufin masallacin Qudus, tunda suna da labarin su mutanen Makka. Idza amadu lahu, amma abin da zai nuna ma al mash'ar al aqsa a nan gurin ana nufin wato dutsen nan na Muzdalifa. An gane ko? Da Allah ce fa iza afattum min arafatin fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Al-mash'ar al-haram shine wannan dutsen da ke tsakiyar Muzdalifa wanda masallacin Muzdalifa ke kusa da shi. An gane ko? To wai yana neman tsari da wannan dutsen. Idza amadu lahu, lokacin da mutane, amadu lahu bi ma'ana qasadu ilaihi, lokacin da mutane suka nufi wurinsa bayan sun taso daga ina? Arfa kenan. Ko kuma lokacin da mutane suka nufi wurinsa akan hanyarsu daga Mina zuwa ina? Arfa kenan. Wa bil mash'ar al aqsa, wato wannan dutse na al mash'ar al haram, idza amadu lahu, lokacin da mutane suka fuskance shi, ilalin, wato ilal shine dutsen tsakiyar Arfa kenan, shine ilal ala wazni kitab, ko kuma suka ce ilal shine dukkan wani dutse. To a nan gurin da shi yana nufin dutsen nan na Arfa ko kuma dukkan wani dutse abin girmamawa a wurin su a jahiliyarsu. Ilalin ila mafudhi shirajil qawabili, wannan dutsen na ilalu wanda idan ka bi shi zai kai ka zuwa ga mafudhi shiraji, wato zai kai ka zuwa ga ashiraj, wato wuraren magudanar ruwa. An gane ko? Shiraj magudanar ruwa, akwai inda ruwa idan ya gangaro ta wannan dutse, ya gangaro ta wannan dutse, sai su haɗu a wani wuri, sai su yi ƙorama guda ɗaya su tafi, shine mafudhi shiraji. Alqawabili, ashiraj din masu fuskantar juna, nan ga wata ƙorama ta taho karama, can ga wata ta taho, sai su haɗa hanya, alqawabil kenan, almutaqabilat kenan. Wa min hajji baitillahi min kulli rakibi, ko kuma wa man hajja baitallahi, haka ina neman kariya a wurin dukkan wanda ya ziyarci ɗakin Allah, min kulli rakibin, dukkan wani mahayin karauka, dabba, an gane ko? Wa min kulli zi nazrin, da dukkan wani mai bakance, wa min kulli rajili, da dukkan wani mai tafiya a ƙasa. Sukan ce rajil suna nufin mai tafiya a ƙasa, rakib kuma na nufin mai mahayin abin hawa, sawa'un doki ko alfadari ko dukkan wani abin hawa. An gane ko? Rakib sai a masa jam'i da cewa me? Eh, rakib ba guda ɗaya ba kenan? In suna da yawa sai a ce me? Eh, kai yanzu dan Allah gashi yanzu da jawo ayar kaga za ka kai ta. Wallahi na gama da kai wallahi. Kuma ga aya na cikin suratul anfali, idza antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa, sai ce me? Warrakbu asfala minkum. Arrakbu jam'u rakib din kenan. Arrakbu guda ɗaya, a arrakbu da yawa kenan. Rakib ba guda ɗaya ba, arrakbu mahaya dabbobi, karauka kenan. Asfala minkum arrakbu kenan. To rajil an ce mai tafiya a ƙasa guda ɗaya, in suna da yawa fa? Rajil guda ɗaya kenan, in suna da yawa fa? Rijal. Rijal kamar jam'in rajul sai a ce mai rijal, haka jam'in rajil kuma shine mai rijal. Wa adhin fin nas bil hajji ya'tuka rijalan, ba mazaje ba kenan, mahaya, ko da mata ne kuwa.
Wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Shi yasa suka ce wai da tafiya Makka a ƙasa da tafiya akan abin hawa, wanne ya fi lada? Wanne ya fi lada?
Ci gaban lokaci.
Waɗansu suka ce mai tafiya akan abin hawa, mai tafiya akan ƙasa ya fi lada. Aka ce saboda mai? Suka ce su Allah ya fara ambata, wa azzin fin nas bil hajji ya tuka rijalan, za su zo maka a ƙasa. Sai kuma ce wa ala kulli dhamir, waɗansu kuma akan dukkan dangin abin hawa za su zo. Ma'ana an fara gabatar da matafiya ƙasa sannan me? To amma kuma idan mutum ya ce wannan, sai mu ce da shi to manzo Allah ƙasa ya tafi ko akan rakumi? Hal yatruku Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-fadila ila al-mafdul? Manzo Allah zai bar abu mafi falala zuwa ga wanda yake mai kar? Waɗansu suka ce ba wani wanda ya fi falala da mai tafiya a ƙasa da mai tafiya ko kullun ala qadar niyyatihi, gwargwadon tsarkakuwar niyya ne gwargwadon yadda zaka samu falalar. Shine kawai abin da inna mal a'malu bin niyyati wa inna likulli imrin ma nawa. Mutane sa iya shiga sallah ga su a sahu ɗaya, wannan ya samu cikakkiyar sallah, wannan ya samu 9 cikin 10, wancan 8 cikin 10, har zo wani 1 cikin 10 ya samu. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Gashi raka'a huɗu suka yi su duka, kuma duk suna sahun gaba, kuma da su aka yi kabbaran harama. Amma yadda wannan ya ba da kulawarsa cikin sallar ya sha bamban da wancan. Wancan hankalinsa ya dan tafi yawo sannan ya dawo. Wani lokacin ma in ya tafi yawon da yawa sai manta a raka'a nawa ake ne yanzu, ta uku ce ko ta huɗu ce, an yi ta ma ko ba a yi ba. Yana ta lissafin mai aka yi yau a kasuwa, mai za a yi gobe. Ala kulli halin niyya tana da tasiri ƙwarai da gaske. Wa lailati jam'in, haka ina neman tsari da wannan dare na Arfa. Kaji dan Allah, daren Arfa, eh, a daren Muzdalifa kenan. Muzdalifa ita ce jam, jimun bil fataha sannan mimun sakina kuma. Dan manzon Allah da ya zo Muzdalifa ya tsaya ya ce waqaftu ha huna wa jam kulluha mawqif. Ya tsaya kusa da Mashar al-Haram ya ce na tsaya a nan. Muzdalifa duk inda ka tsaya wurin tsayawa ne. An gane ko? Lailatu jam'in ba ana kwana a Muzdalifa ba? To wannan daren da ake kwana a Muzdalifa yake neman tsari da shi. Wal manazila min Mina, da masaukan alhazai a Mina duk ina neman tsari da su. Wa hal fawqaha min hurmatin wa manazili, shin saman waɗannan da aka ambata shin akwai wata alfarma sama da ababen nan da na ambata? Wa manazili, shin akwai waɗansu masaukai da suka fi masaukan mai na daraja da mutunci? Fa hal ba'da haza min mu'azil li'aizi, bayan dukkan wannan abin akwai wani abin da zaka nemi tsari da shi kai mai neman tsari? Wa hal min mu'izin yattaqillaha adili, shin akwai wani mai neman tsari wanda yake adali mai jin tsoron Allah? In akwai shi to ya nemi tsari da ababen nan da na nemi tsari da su, kamar haka yake so ya ce. An ki, mu dai za mu nemi tsari da Allah kadai ko, amma ban da sauran. Yace da Qurayshawa kazabtum wa Baitullahi natruku makkata, ƙarya kuke, ina rantsuwa da ɗakin Allah a ce wai za mu bar Makka. Wa naz'anu, a ce mu tafi. Azza'an shine wato as-safar kenan, ko ar-rahil tafiya kenan. Shi yasa ake kiran wato wanda ke kan dabbar hawa a lokacin Laraba sukan yi yawan ambaton za'ina in kuna karanta littafin adab. Muna cewa wancan yana cewa kifi qabla tafarruqi ya za'ina nukhabbiruki al-yaqina fatukhbirina. Za'ina wato mace da ke kan taguwa za a tafi kenan. Sai kifi qabla tafarruqi, tsaya tun kafin a rabu ya za'ina, ake wadda take kan taguwa, nukhabbiruki al-yaqini, mu dan baki labari ne yaqinin mu suwaye, fatukhbirina, ki ma ki dan labarta mana kanki ke wace ce. Kaje jahiliya ke. To kaga wai nukhabbiruki laqin fatukhbirina, da labarin shi da nata wanne zai fi yawa? Nasa a yadda yake nuna, dan ya ce nukhabbiru bi tashdid, amma sai ya ce fatukhbirina, bai ce fatukhabbirina ba. Ma'ana dan labarin shi yafi yawa, dan ziyaratul mabna tadullu ala ziyaratul ma'ana ke. Ina jin kun fahimta. Ma'ana ina son ku karu da adab din yau, shi yasa na shiga wannan gonar haka.
Yace wa naz'anu, ƙarya kuke a ce mu tafi, illa amrukum fi balabili, sai dai inda ma al'amarin ku kuna cikin wasu wasi ne, balabil wasawis kenan. An gane ko? Daga balbala ne, albalbalatu wato wasuwasi ko rashin tabbas kenan. Albalabil ya zo me jam'i ne na albalbalatu, balbala wasuwasi ɗaya, balabil wasuwasi da yawa. Yace sai dai in wasuwasi kuke har ku yi tsammanin wai za mu bar muku Makka, ko zuwa mu bar muku Makka.
Kamar wanda suka ce mu bar Kano ba, muna nan.
Kaji wanda tsokana wai ce kamar wanda suka ce mu bar Kano, shine ya faɗa, ni ba ni na faɗa. Kazabtum wa Baitullahi, ya ce ƙarya kuke ku Qurayshawa, ina rantsuwa da ɗakin Allah. Nubuza Muhammadan, a rinjaye mu akan Annabi Muhammad ba zai yiwu ba. Nubuza bi ma'ana nughlabu Muhammadan ala amri Muhammad ba zai yiwu ba. Walamma nuta'in dunahu, ba mu riga muka fara kai suka ba dunahu dan kare shi, wa nunadili, ba mu fara kai sara ba, a ce kawai a ƙwace mana shi ba tare da mun kai suka da bashi ko mun kai sara da takobi ba. Ƙarya kuke, haka ba za ta yi ba. Wa nuslimuhu, haka kawai sai mu miƙa shi, hatta nusarra a haulahu, har sai duk an karkashe mu a daura da shi, sannan ne za a karɓe shi da ƙarfi. Wa nazhala an abna'ina wal halaili, in mun riga mun shagala mun manta da matan mu, mun manta da 'ya'yanmu. Abna jam'i na ibn ko, halail jam'i na me? Halila. An gane ko? Manzo Allah ya zana laifi guda uku wanda suka fi girma, da shirka da waye, sai je ce kuma da wanda zai zina bi halilati jari. Halila mace ta aure kenan, halail jam'in su kenan. Shine Allah ce wa halailu abnaikum allazina min aslabikum. Yace wa nazhal, nazhal bi ma'ana naghfula, har sai in mun shagala ko mun gafala mun manta da iyayenmu da matanmu ne, sannan za a ce an karɓa annabi Muhammad a hannunmu. To me ko zai mantar da kai ƴaƴanka da matanka? Mutuwa. Nazhal kenan. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Wa yanhadu qaumun fil hadidi ilaykum nuhudar rawaya tahta dhati salasili. Yace wa yanhadu qaumun, akwai mutanen da za su zabura fil hadidi cikin silke, wato riga ta ƙarfe kenan, ba silke ba kenan. Ilaikumu za su fuskance ku ku Qurayshawa, nuhudar rawaya, irin zaburar da raƙuma ke yi. Arrawaya jam'i ne na rawiya, rawiya raƙumi da ke ɗauke da kayan ruwa, da yake su a lokacin suna cikin sahara, ruwa na nesa, wani lokacin sai an ci kilomita 20 ko 30 kafin a je inda za a ɗebo. To da haka sai a tafi da manyan raƙuma, idan aka zo ɗiban ruwan sai a cika salka manya-manya, kowace salka kila ma za ta yi drum ɗaya ko drum biyu, nan gefe ɗaya nan gefe ɗaya. To raƙumin na kwance, za a ɗora wannan salkar a cika su da ruwa, bayan an cika sai a zabure shi, sai ka ga yunkura kamar ba komai a kansa. To sai yake kwatanta irin harin da jaruman cikinsu za su kai wa Qurayshawa, shine irin yunkurawar da wannan raƙumin suke ɗauke da kayan ruwa. Yace irin wannan yunkurawar za mu kai muku hari. Rawaya wato raƙuma kenan masu ɗauke da kayan ruwa, jam'i na rawiya. Kun gane? Ta hata zati salasili, a ƙarƙashin ma'abuta sauti. As-salasil jam'i ne na salsala. Salsala kuma wato da me zan kwatanta muku shi? Idan ana yaƙi da takobi me ake ji? Karaf kaf ko? Inji wannan mai waƙar wai karaf ko mene ne? Wani dai abu dai ƙaran dai masu ko takobi shine abin da ake ji lokacin da ake yaƙi. Yace to waɗansu mazaje daga cikin mu za su yunƙura, yanhaq qaumun, waɗansu mutane za su yunƙura fil hadidi cikin kayan faɗa, ilaikum zuwa gare ku su kai muku hari, nuhudar rawaya, irin zaburar da raƙuma ke yi ta hata zati salasili, su waɗancan mazaje ƙarƙashin ma'abuta sauti, wato ƙarƙashin ƙaran takobi da ƙaran masu, haka za su tashi su kai muku hari bajin tsoro. Wa inna la'amrullahi in jadda ma ara lataltabisan asyafuna bil amathili. Yace ni kam ina rantsuwa da Allah, In jadda ma'ara, in abin nan da nake ganin zai faru ya zama gaske, la taltabisan asyafuna bil amathili, takobin mu za su cakudu da barade, ma'ana za su sha jinin barade. Bi kaffai fatan, kowace takobi tana hannun wani saurayi. Fatan, idan an ce fata, saurayi kenan. To amma galibi sukan ce fatan suna nufin shuja. Ba tarfa ta bin lafi ce idal qawmu qalu man fata khiltu annani unitu falam aksal wa lam atajalladi. Yake cewa idan aka ce ina jarumi, ya ce sai in ɗauka duk duniya da ni ake, dan ni kaɗai ne jarumi. Ina mazaje, ya ce sai in ɗauka duk duniya kawai da ni ake. Da haka falam aksal, kawai sai in tashi in ɗauki takobi na. Da ce kai ina jarumi, kawai sai in ce gani, da ina ganin ni kaɗai ne jarumi a duniya. Kaga fatan a nan yana nufin me? Jarumi. Ko bi kaffai fatan, wannan makamai suna hannun saurayi maji ƙarfi. Misli shihabi, Shihab shine tauraruwan nan da ake jifan aljanu da ita, wadda da daddare za ka ta wuce walai. To yana nuna kuzarin wannan da karsashinsa kamar wannan kuzarin mai tauraruwar, baya da kasala. Samaida'un, idan an ce samaida ana nufin sayyid, shugaba kenan. Shugaba cikin mutane kuma shine wanda ya mai, wanda ya fi su jarunta, ya fi su kyauta, ko ba haka ba? Don babu yadda za a yi nan, ya fi su haƙuri. Duk wannan siffofi ne na shugabanci. Ba tsoro, don ba a sa shugaba mai tsoraci. Idan kuka sa shugaba mai tsoraci, kun gama yau. Ana son jarumi ne. Sannan ba a son shugaba mai dukkan kankanin laifi sai ya bi, sai mutane su haukata ka. Yi mana. Wancan ya zage ka, ka ba da ansa, wancan ya zage ka, ka ba da ansa, sai ya zanto kullum baka da aiki sai me, kuma su masu zagin ba za su daina ba. Shine suke cewa laysal gabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi almutaghabi. Ce wawa baya zama shugaba cikin mutane, wanda yake zama shugaba cikin mutane mai nuna wauta. Shi ba wawa ba ne, amma sai nuna me kamar bai gane ba, kamar dolo ne. Kana ganin wai kai ka masa abin nan, ka zage shi kamar bai gane ka ba, wancan ba zage shi kamar bai gane ba, duk ya sani, ya fi ƙarfin ku ne, shi sa sai ya ƙyale ku. Amma in ya tsaya ya kula ku, kun yi me? Kun yi daidai da shi. In ba haka ba sai ka zo kana wucewa sai dan ƙwaya ya zage ka, to sai ka tsaya karama, kai ma ka zo shi kenan,
Ya cuce ka.
Ka zo wucewa shi kenan, wani dai cikin mutane talakawa ya zage ka, kai ma sai ka tsaya karama, wani ma ce ya zage ka, shikenan ka zama su. Ko me ya fifiko a kansu? Suka ce laysa al-gabiyu bi sayyidin bi mai wauta baya zama shugaba cikin mutane, lakin na sayyida qaumihi al-mutaghabi. Ina fatan kun fahimta. Yasa shugaba yana ganin an yi amma sai ya kamar bai yana ganin an yi. Akwai lokacin da za ka yi abu ya dace ya ɗauki abin nan akan ka, sai ya ƙyale ka, sai bayan an riga an manta sai ya kira ka ya nuna ma ya fahimta, sai ka kana shiga cikin taitayinka. An fahimta ko? Samaida shugaba kenan ko? Akhi thiqatin, dan uwa wanda za a amince da shi shine akhi thiqatin. Hamil haqiqati, mai tsare aqida da aka yarda da ita, ko kuma mai tsare al'amura na gaske shine hami, mai ba da kariya kenan. Basili, basil wato jarimi, shuja shine basil. Wa ma tarku qaumin la abalaka sayyidan yahutu dhimara ghayra darbin muwakili wa abyad yastasqa al-ghamam bi wajhihi rabi'ul yatama ismatun lil aramili yaludhu bihi al-hullaku min ali hashimin fahal indahu fi hurmatin wa fawadili fa Utba fa utbatu la tasma bina qawla kashihin hasudin kadhubin mubghidin dhi daghaili wa marra Abu Sufyan anni mu'ridan kama marra kailun min izamil muqawili. Ala kulli hal, wannan kasida tana da tsawo, ina ga sai mu dakata a nan gurin, ba dan komai ba dan ku samu lulluke abin da ya wuce baya. Bi iznihi ta'ala, daga wannan baiti da muka tsaya za mu dora a darasi na gaba har mu kai ƙarshen kasida din ko mu ci gaba.